A kwana-kwanan nan ƙasar Isra'ila ta sha alwashin goge ƙasar Falasɗin daga map, ma'ana sai ta shafa tarihin ƙasar daga taswirar duniya baki ɗaya. Biyo bayan harin ba zato ba tsammani da ƙungiyar Hamas da ke zirin Gaza ta kai wa ƙasar Isra'ila. Hamas da ƙungiya ce ta masu iƙirarin jihadi ta al'ummar Falasɗinawa da ke mulki a yankin zirin Gaza, kuma ƙungiyar ta sha alwashin halaka 'yan Isra'ila, inda suka saba faɗa da juna tun bayan da ƙungiyar Hamas ta karɓi mulki a yankin zirin Gaza. Zirin Gaza dai wani yanki ne a ƙasar Falasɗin da ke da akalla mutane miliyan 2.300, kuma tana ɗaya daga cikin yankuna mafi yawan cunkoson mutane a duniya. Faɗan ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗin da ke a nahiyar Asiya ya samo asali tun shekaru aru-aru da suka gabata. Duk da cewa ƙasar Falasɗin ɗin ita ke da mallakin inda Isra'ila take a yanzu da ake kira da ƙasa, wanda hakan ya samo asali a lokacin yaƙin duniya na biyu, wato World War II, zamanin Hitler, da Yahudawa suka yi gudun hijira zuwa yankin da ƙasar Isra'ila take a yau. Yayin da ƙasar Falasɗin aka yi ittifaƙin ƙasar musulmai ce, wanda hakan ya sa ƙasashen Laraba ke goya mata baya bayan irin cin kashin da ƙasar Isra'ila take wa Falasɗin. Yayin da ita kuma ƙasar Isra'ila ƙasashen Amurka da Tarayyar Turai da kuma Burtaniya ke goya mata baya, duk da irin munanan har-haren da take koya ƙasar Falasɗin. Shin a ganin ku waye zai nasara tsakanin ƙasashen nan biyu? Shin ƙasar Isra'ila ko kuwa ƙasar Falasɗin da suka shafa aƙalla shekaru aru-aru suna gwabza faɗa a tsakaninsu? Ni ce takwar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.